Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kwantan Bauna, wallafar Nana Halima. Yanda Suhaima ta shigo ɗakin mama a firgice ya saka mama tashi tsaye, Haidar yana riƙe da ita tace, "Me tace miki, Suhaima?" Suhaima tace, "Ki gafarce ni mama, amma Jidda ta wuce tunaninki. Kallon idanuna ta yi ta kira hadimarta take sanar da ita ko da ke ce kika je kar a barki ki shiga matuƙar ba ita ce ta ba da umarnin hakan ba. Ƙarya take, wace ce ita, wane ne ubanta a garin nan, yaushe ta shigo gidan nan da har take da bakin furta wannan mummunar kalma akan mama?" Haidar ya faɗa a fusace cikin ɓacin rai, yana kallon Suhaima kamar zai doke ta. Mama take jin kanta yana juyawa ta ce, "Ya hankali Haidar, bana so mutanen gidan nan su san abin da yake faruwa. Ku bar ni da ita, in an yi isha'i ku zo mu je wajen Asad ɗin dukkaninmu. Ko ma menene yake faruwa zan gani, zan kuma yi maganin abin a yau ɗin nan, ba zan bari abin yayi nisa ba dan ni za a cutar." Haidar yana riƙe da ita ta zauna, ya kalli Suhaima ya ce, "Zo ki riƙe ta." Ba musu Suhaima ta zauna kusa da mama ta riƙe ta, ita kuma ta dafe kanta da yake mata ciwo. Zuciyarta na harbawa da sauri, tashin hankali na sake mamaye zuciyarta. Kiran salar magariba ya saka mama tashi, Suhaima ma ta fita zuwa nata ɗakin domin yin sallah. Fulani Hajiya na zaune cikin manyan 'ya'yanta mata, su kaɗai ne a zaune, bayan su babu kowa. Tattaunawa suke yi, babbar cikinsu wacce ake kira da Fulani babba ta kalli Hajiya ta ce, "Hajiya, mai martaba ƙanina yana gari kuwa?" Ta taɓe baki ta ce, "Yana nan, ya yi wahalar gani yanzu saboda gaba ɗaya halayyarsa ta canja kamar ba shi ba." Wacce take bin ta biyun Fulani Jamila ta ce, "Haka Kalisa take faɗa min, gaba ɗaya yanzu an rasa gane kansa. Dama ya za a yi a bar shi lafiya ya yi sarauta? Ba babarsa ji tana ce ba, ayyan sai ta zuba ruwa a ƙasa ta sha." Fulani babba ta ce, "Me ya same shi ne? Ɗazu da na shiga duba jikin Abba na ɗauka zan gan shi a wajen sai ban gan shi ba. Sai Haidar, dalilin hakan ya saka na ɗauka baya ƙasar." Hajiya ta ce, "Ai ba shi da wannan lokacin a yanzu. In ba Jidda matarsa ba, ba na tunanin ko ita Rabi'at yana sauraron ta. Gaba ɗaya ya canja daga Asad ya koma wani daban." Fulani babba ta ce, "Ya kamata kuwa a tashi tsaye a kansa domin idan ba haka ba sunan gidanmu zai lalace. In ya lalace ba iya shi ya lalacewa ba har da mu. Yo ina ruwanki? Ya lalace ɗin mana, ke ce kika lalace? Ba babarsa bace take son hakan ba? Ai ga mulkin nan sai ta yi abin da take so. Allah ya ja da ran Hajiya, ai dan uwana ne kuma shugaban wannan gari, yadda ake yaban sadaka da kyautarsa ga talakawa. In muka bari hakan ya ci gaba tafiya ba iya shi ba har da mu sai abin ya taɓa. To ban baki umarnin hakan ba, ki ƙyale shi, ko me yake yi yana sane, babu wanda ya kai Asad wayo a gidan nan, kawai dan bashi da magana ne." Shiru suka yi dukkaninsu, wayar Hajiya ta ɗanyi ƙara kaɗan, ta duba kana ta ce, "Magariba ta yi, ku tashi ku tafi gidajenku." A tare suka duka suka ce, "Mun barki lafiya, a tashi lafiya." Suka faɗa suna tashi suka fita. Falon ya rage saura ita kaɗai, ta ɗauki wayar ta ta shiga can ƙarshen ɗakinta. Tana shiga ɗakin wayar ta sake ɗaukar vibration, tana ɗauka ta saka a kunne ta ce, "Ina tare da yara ne sai yanzu suka tafi shi yasa ban ɗauka ba." Daga can ɓangaren ya ce, "Kiranki na gani ɗazu, kana da labarin yadda abubuwa suke lalacewa a gidan nan kuwa? Daga majiya mai tushe an sanar da ni Haidar ya je ganin Asad an hana shi ganinsa." Dariya ya yi irin ta rainin hankali kana ya ce, "Ni fa na kwanto kurar, ta yaya kike tunanin ban san inda zan kama ta ba? Ko me yake faruwa a gidan nan na sani, kuma ni na saka hakan ta faru. Rabi'atu kaɗan ta fara gani sai ta yi kuka da idanuwanta wallahi, sai ta yi da na sanin bawa Asad mulki." Hajiya ta zauna a gefen gado kana ta ce, "A yanzu ma ta fara ɗanɗana kuɗarta tun ba a je ko ina ba. Amma me yasa yake fifita matarsa a yanzu akan babarsa? Kar fa matar ta bamu matsala nan gaba." Rabi'a ta amince da babar yarinyar. Kowanne sirrinta ta sani, ta wannan hanyar ta yi amfani da sirrikanta ta mallakewa ‘yarta Asad, ta yanda sai abin da ta ce masa zai yi. Ke banda Asad yana da addu'a da riko da salati, ai wallahi da yanzu an jima da haukata shi. Matsala kuma ko Rawa bata isa ta ba matsala a yanzu ba, balle wata matar Asad. Aliyu fa yayi karamar dariya ya ce, "Ke tun da yayi tafiyar nan kin sake jin ɗuriyarsa?" A'a, to ai ya tafi kenan, Aliyu ba zai sake marmarin dawowa Najeriya ba har abada. Na riga da na tura shi, ba zai dawo ba sai dai idan ni ne na so hakan. Na yi maganin Asad ma ballantana Aliyu ƙaramin alhaki, amma ba haka aka tsara ba.
Karɓar mulki a hannun Aliyu sai ya fi sauƙi akan karɓa a hannun Asad. Da ka bari an yi canjin yadda masta ta tsara, ai da ya fi a ganina ko? Wannan ma masta ɗin ce ta canja plan ɗin. Kuma hakan shine daidai, barin Aliyu ya hau karaga babbar illa ce, domin kin san halinsa yana da bala'in wayo, ba zai ba mu wata damar da za mu tumɓuke shi cikin sauƙi ba. Yanzu kuwa kin ga yana wata uwa duniya, mun kafe shi a can, mu kuma muna nan, bai isa yayi wani abu ba tunda baya ƙasar ma gaba ɗaya. Hajiya ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, haka ne kam. Har na ji daɗi, dama babban tashin hankali na Aliyu, amma tun da ka yi maganinsa, ai zance ya ƙare. Ai abin ne ya zo mana yadda muke so, ga mai martaba a kwance babu lafiya. Haidar da Mubarak hankalinsu yana kan mai martaba, da wannan damar za mu yi amfani mu cimma muradinmu kafin lokaci ya ƙure mana. Nan kusa za ki ji labarin da dole sai an sauke Asad a karagar mulki. Ba dai halayyarsa ta canja ba? Ya faɗa cikin zallar mugunta. Hajiya ta yi dariya mai sauti cikin farin ciki ta ce, lokacin ya zo, ni na matsi na san wace ce master planner. Ya yi murmushi ya ce, saɓanin tunaninki ita ce master planner. In kina jin kwantan ɓauna, ki ɗauka master planner ita ce kwantan ɓauna da kanta ba aikinta ba. Zan kira ki. Yana faɗin hakan ya yanke wayar, ta wayar da kallo. Master planner, wace ce ita? A ina take? Ya aka yi amince da ita? Sanin babu mai bata amsa ya sa ta tashi ta shiga ban ɗaki, zuciyarta cike da farin ciki, wani ɓangaren kuma babu daɗi. Bayan an idar da sallar isha'i, kamar yadda mama ta ce, ita da Haidar da Suhaima suka nufi ɓangaren Asad, tana gaba suna bin ta a baya, duk inda suka gifta ana zubewa ana gaishe su har suka isa ɓangaren nata. Babu wanda zai dakatar da mama ga shiga ɓangaren, dole kowa ya bata hanya, ko yunƙurin hakan ma babu wanda ya yi. A babban falon ƙasa suka zauna, mama ta kalli Haidar ta ce, kira min shi a waya. Kiran wayarsa Haidar ya yi amma baya ɗauka, ya kalli mama ya ce, Allah ya ja zamanin mama baya ɗauka. Ta kalli saman ta miƙe ta ce, mu je saman, ta faɗa tana nufar saman, ta fara takawa tana hawa, gabanta yana faɗuwa matuƙa, amma haka ta daure wa zuciyarta tana hawa saman. Ita ta fara shiga falon, ta ga Jidda a zaune tana kallon TV, hannunta riƙe da glass cup an zuba nono a ciki tana sha. Kawai ganin mama ta yi a kanta, ta ɗago ta kalle su, ta mayar da hankalinta kan TV kamar bata gansu ba, sai kuma ta ɗauki wayarta tana dannawa. Kallon mamaki mama take yi mata tace, Jidda baki ganni ba ne? Ta ɗago tare da kankance idanu ta ce, na ganki mana, jira nake yi ku yi sallama sannan na yi magana. Mama ta kalli Haidar, su ma ita suke kallo, ta kalli Jidda ta ce, ke dukkan abin da kike ji da shi, ki tabbatar kin ajiye shi a gefe, ki san wace ce take gabanki. Wani irin kallo ta yi mata, akan idon Suhaima hakan ya faru, ta zaburo ta yo inda take ta ce, mama kike yi ma wannan kallon? Ta kalli Suhaima ta ce, zaki da ke ni ne? To in na da ke ya zaki yi da ni? Wallahi da sai kin kwana a sel. Ta faɗa tana kurɓar nono, ta ajiye glass cup ɗin akan table ta tashi tsaye. Haidar ya ce, wai Jidda me yake damun ki ne? Ta kalle shi ta ce, tambayi babarku. Me yake damunta da za ta shigo mana har nan babu neman izini ballantana sallama? Haidar ya zabura kamar zai doke ta, mama ta dakatar da shi, ita kuma ta kalle shi ta ce, me kake shirin aikatawa? Zai yi magana aka buɗe ƙofar da ke falon aka fito, duk suka kalli wajen suka haɗa idanu da Asad da ya fito da waya a kunne, ganin mamansa ya saka shi sauke wayar daga kunnensa da sauri, ya ƙaraso inda take ya duka har ƙasa ya ce, barka da dare mama. Wani irin sanyi ta ji a zuciyarta, ta limshe idanuwanta ta sauke bayyananniyar ajiyar zuciya ta kalle shi ta ce, Asad, me yake damun ka ne kwana biyu? Kansa ya saukar ya rintse ido yana jin sa wani iri daban. Yayi shiru bai amsa ba. Akan kujera ta zauna, ya zauna a ƙasa kusa da ita. Haidar da Suhaima duk suka zauna a ƙasa, saɓanin Jidda da ta harɗe akan kujera tana kallon su. Ba ta Jidda take ba, dalilin da ya saka bata yi mata magana ba kenan. Ta ce, ina tambayar ka kayi shiru, ka bani amsa. Asad ya ce, mama. Shiru yayi ya kasa ƙarasawa. Jidda take zaune ta fashe da kukan munafurci. Gaba ɗaya hankalinsa ya komo kanta, ya juyo yana kallonta. Ta ce, kamar ni Haidar zai ce zai daka ina matsayin matarka dan yana ƙaninka sai ya ce zai doke ni, kenan nan gaba ma bawan gidan nan sai ya ɗaga hannu ya dake ni ko, tunda ka nuna musu bani da muhimmanci a wajenka. Kallon Haidar yayi suka haɗa ido, ya kalle ta ya sake kallon sa. Da ido yake masa magana, ya fahimta amma sai ya basar kamar bai gani ba, domin haushin Asad ɗin yake ji ba kaɗan ba. Ni zaka kalla Asad ba Haidar ba. Kallon mama yayi kamar yadda ta ce zai yi magana, jira ta sake katse shi da cewa shikenan ai an wulaƙanta ni kenan a banza, ina matsayin matar sarki uwar gidansa kuma uwar 'ya'yansa. Wani yayi yunƙurin duka na a zuba masa ido, daidai kenan ko? Mama ta fusata ta ce, ke Jidda, bana son shirman banza.
Kin san halina, ko Sadiya ba ta magana ina magana balle ke. Jidda ta ce, sai ita ta ƙi ne kuma na yi. My king, ko a ɗauki mataki akan Haidar ko kuma na bar gidan nan. Asad ya rintse ido ya kalli Haidar ya yi shiru bai yi magana ba. Mama ta ce, Asad, wai me yake damun ka ne? Ka yi magana mana. Me ta baka ka ci ka koma haka? Abin da kika ba mai martaba ya ci ya koma yanda yake, shi na bashi ya ci. Yadda kika mayar da shi haka ne ma zan mayar da shi. Wannan ba damuwarki bace. Ku tashi ku fitar min daga ɓangaren miji, lokacin shiga turaka yayi. Babu zato ta ji saukar mari a kuncinta. Suhaima ce a gabanta, ta manta ma a falon wa take da kuma suwaye a gabanta. Jikinta ne kawai yake rawa, jinyan take faɗa wa maman maganar da tunda ta zo duniya ba a taɓa faɗa mata irin ta ba. Miƙewa tsaye Asad yayi, idanunsa a waje yana kallon Suhaima da take kallon Jidda, sai kuma ta kalle shi ta duka ta ce, ka gafarce ni, ba zan iya zuba ido ana zagin mama ba, dole ne na ɗauki mataki. Na san kuma mai martaba yana girmama mahaifiyarsa, dan na ɗauki hukunci akan wacce ta ci zarafin mahaifiyarsa ba zai taɓa bani laifi ba. Jidda take dafa da kunci cikin mamaki dan bata ɗauka hakan zai faru ba tace, ni kika mara Suhaima, ina matsayin matar yayanki ko matar sarki, matar shugabanki? Kin san sama nake da kowa a gidan nan, shine zaki ɗauki hannu ki mare ni, my king, kana gani ko? Ta faɗa tana kallon Asad da yake kallon Suhaima bai ce komai ba. Ƙasa kike da mama shi yasa na hukunta ki, ko ita maman sama nake da ita, domin ita ta tako ta zo inda nake ba ni ce na zo inda take ba, babu wanda ya fi ni a gidan nan ko da kuwa ita ce. Shiru falon yayi ana jira a ga hukuncin da zai yanke. Dukkaninsu ba su yi tsammani ba. Suka ga ya tsinka wa Suhaima mari, abin da bai taɓa faruwa ba kenan tsawon rayuwarsu. Miƙewa mama da Haidar suka yi babu shiri. Mama ta kalli Haidar shi ma ya kalle ta. Suka kalli Suhaima da hawaye yake sakkowa daga idanuwanta cikin baƙin ciki da ƙunar rai. Haidar ya ƙarasa inda yake ya ce, Asad, kana cikin hankalinka kuwa? Mama ta zagafa don ta yi mata hukunci sai ka dake ta, kenan ka fifita ta akan mama kenan. Ya faɗa da alama ya manta matsayin da Asad ɗin yake da shi. Asad ya kalle shi ya ce, matata ce kuma sama take da kowa a gidan nan. Sau ɗaya tak baka taɓa ganin ƙannen Abba sun daki mama ba. Ba zan lamunci gani an yi a gaban idanuna na ƙyale ba. Haidar da ya zuba masa idanu shi ma shi yake kallo cikin mamaki da tsoro. Haidar yake girgiza kai. Jidda ta ce, wannan hukuncin ya yi mata kaɗan. Ina so ka sa a yi hukunci kamar yadda za a yi wa baiwa in ta aikata kuskuren da ta yi. Mama ta matso kusa da shi cikin sanyin jiki ta juyo da shi da hannunta tana kallonsa. Shi ma ƙuri yana kallonta. Ta ce, Asad, anya kai ne? Ta faɗa tana ɗaga hannunsa tana sake kallon idonsa don ta tabbatar shi ne da gaske ba wani ba. Ta ce, me ya same ka ne Asad, wannan canjin daga ina yake haka? Ta faɗa a tausashe tana kallonsa. Mama, a gabanki ta mari Jidda baki hana ta ba. Bayan hakan ba daidai ba ne. Sake kallonsa take yi jin abin da ya ce tana girgiza kai. Ni fa my king, kawai su saukar su bar wajen nan, ba na son ganin su wallahi. Sannan ka sa a yi wa Suhaima hukunci in dai kana so na kana ƙaunar zama da ni. Jidda ta faɗa tana kuka tana kallon su suka haɗa ido. Ya kalli mama ya nuna musu hanya ya ce, mama ko za ku iya sauka? What? Haidar ya farta yana kallon sa da mamakin jin abin da ya ce wa mama. Idanunsa a ƙasa kuma kamar ko da yaushe. Kafin su gama mamaki suka ji ya kalli Suhaima ya ce, ki tabbatar sai an yi miki bulala 10 nan gaba in kika sake. Sai ya dafe kansa kana ya ci gaba da cewa, zan miki hukuncin da baki tunani ba. Mama baki buɗe take kallon sa, idanunta sun yi ja saboda tashin hankali da tsoro tare da al'ajabi da bugawar zuciya. Ta ce, Asad, ka san da wanda kake magana kuwa? Ya rintse idanu ya dafe kai ya ce, na sani, na sani mama. Don Allah ku bar ni kafin ku haukata ni, ba na son magana. Haidar ya sake kallon sa ya ce, Asad kai ne? Cikin ɓacin rai da fusata ya ce, Haidar, I said out. Ya faɗa da ɗan ƙarfi yana nuna musu hanya, idanunsa a waje yana dafe kansa jin kamar zai fashe. Babu shiri Haidar ya kama kafaɗin mama suka wuce. Mama na kallon Asad, shi kuma idanunsa a rufe, hannunsa a dafe da kansa suka fara sauka daga step ɗin. Suhaima, ki tabbatar sai kin karɓi hukuncinki domin ba zan yafe miki laifin da kika aikata ba. Muryar Jidda ta katse su, suka juyo dukkaninsu suka kalle ta, suka ci gaba da sauka, kowanne zuciyarsa cike da tashin hankali. Mama bata san sun isa ɓangaren ta ba sai gani ta yi Haidar ya zaunar da ita a gefen gado, ya kawo mata ruwa mai sanyi a kofi ya miƙa mata. Babu musu ta karɓa ta shanye ko za ta daina jin zafin da yake tasowa daga zuciyarta, amma babu canji. Cilar da kofin ta ya tarwatse a wajen, ta dafe kanta da hannunta, jikinta yana rawa sosai don tunda take bata taba shiga tashin hankali makamancin wannan ba. Zabura ta yi ta kalli Suhaima ta ce, "Miƙo min wayata da sauri." Suhaima jikinta a mace, Har lokacin inda Asad ya mare ta zafi yake mata, ta miƙa mata wayar. Hannun mama na rawa ta kira nambar mom, bata ɗauka ba, ta sake kira ba ɗauka ba. Ta cillar da wayar akan gado, tana ji kamar ta yi hauka saboda tashin hankalin da take ciki. Haidar ya ce, "Dan Allah mama, ki kwantar da hankalinki. Kin sani ba halin Asad ba ne abin da ya aikata, akwai abin da yake faruwa a cikin lamarin nan. Abin da yake faruwa ya wuce ta mallake shi ne?" Suhaima ta bashi amsa daga gefe, idanunta yana cikowa da hawaye. Da hannu mama ta yi musu alama da su bar mata ɗakin. Haidar ya fita, Suhaima ta kwashe glass ɗin da ya fashe, sannan ta fita. Kowa zuciyarsa babu daɗi akan abin da ya faru. Kamar mahaukaciya haka mama ta koma, so take ta samu mafita amma ta rasa inda za ta samu. Ta ɗauki waya ta kira babbar yayarta, amma wayar a kashe. Ta ajiye wayar ta dafe kanta da duka hannayenta. Ni Rabi'a Jidda za ta yi ma wannan wulakancin? Ina bata isa ba wallahi. Kuma ba za ta isa ba har abada, ta faɗa tana sake naushin iska cikin tashin hankalin da bata san iyakar adadinsa ba. Bata san iya adadin lokacin ta ɗauka tana haka ba, ita dai ta san bata jin bacci ko kaɗan, ga abin da ya kuma tsaya mata a rai, rashin kiranta da man bata yi ba. Hakan ya sake tayar mata da hankali matuƙa. Bacci ɓarawo ne ya sace ta. Shi ma tana yi tana mafarkai tana farkawa. Washe gari, Umma ce ta ɗan taɓa Rauda tare da kiran sunanta. Firgigi ta yi ta kalli Umma tare da sauke tagumin fuskar ta ce, "Na'am Umma na, yaushe kika shigo?" Umma ta ce, "Ta yaya zaki san na shigo bayan kin shiga duniyar tunani? Anya Rauda, kina son sama wa zuciyarki salama kuwa? Kin mayar da tunani abokinki ko da yaushe kuna tare, don kaddara ta faɗo rayuwarki, me yasa ba za ki yi tawakkali ba ne?" Ta sunkuyar da kai, Umma ta kuma cewa, "Da ƙarancin shekarunki za ki jawo kanki ciwo saboda ɗa namiji ko? Sansa kike yi har haka ne?" Ta kalli Umma ta sake sunkuyar da kai, Umma ta kuma cewa, "Kin yi ganganci da kika bar soyayyarsa ta shiga zuciyarki, kin sani ba tsaranki ba ne, dama akwai dalilin da ya saka shi aurenki, kuma ya samu abin da yake so gashi ya barki, kina saka damuwa a ranki, shi yana can yana walwala, ya ma manta da shafinki a rayuwarsa, ke kuma kina nan zaki kashe kanki da tunani. Ina roƙon Allah da na san ki da shi Rauda, ina karatun Alƙur'anin da na san ki da shi, duk ina suka tafi?" Rauda ta share idanunta ta ce, "Umma, ba wai ina son sa ba ne Umma, kawai in na tuna ni a yanzu bazawara ce sai na ji zuciyata ta karye." Rashin karɓar kaddarar kenan Rauda, dole ki damu, amma bana tunanin zaki kai ni damuwa domin ni ce mahaifiyarki. Addu'ar da nake yi babu dare babu rana shine yasa kike ganin kamar ni abin bai dame ni ba, amma na fi ki damuwa. Ki ci gaba da addu'a da roƙon Allah, komai zai wuce ya zama tamkar ba a yi ba. Dukkin bikin rame kin sake yin baki kamar ba ke ba. Rauda ta sauke numfashi ta ce, "Insha Allahu Umma zan gyara." "To yayi kyau, ki zo ga Habiba da Walida sun zo wajenki." Tana faɗa ta fita daga ɗakin. Rauda ta sauke numfashi ta tashi ta fito daga ɗaki zuwa falo. A zaune ta same su suna shan ruwa. Ta ƙaraso tana faɗin, "Manya-manya maganin ƙananan yara." Dariya suka yi bayan ta zauna. Habiba ta ce, "Ko dai ke ce manya ba? Ai wallahi baki da kirki gaba ɗaya, ba kya neman mutane, ko a waya ma an daina samun ki. Ni fa ban san ma kin dawo daga gyaran kafa ba sai jiya." Rauda ta yi ‘yar dariya ta ce, "Bari kawai, wallahi kaina ne ya cushe, ni ko fita ma bana yi. Tsohuwar waya ta kuma a can na cillar da ita ban sani ba. Ya kuke a kwana biyu?" Walida ta ce, "Lafiya lau, kafa ta yi kyau, Allah ya kiyaye gaba." "Amin ya Allah, ya su Gwaggo da su Umma?" Habiba ta ce, "Gwaggo tana gidan sarki, yanzu ma daga wajenta nake." Rauda ta yi murmushi kawai. Walida ta kalli Habiba ta ce, "Sai da kika ce gidan sarki na tuna. Ina cewa zan tambaye ki, an ce yanzu gidan ya sake da malmalewa ko?" Habiba ta ce, "Uhum, barke dai kawai. Asad ɗin da muke ganin in ya karɓi sarauta za mu ji daɗi, yanzu gaba ɗaya ya canja. Da farko ya fara taimako da sadaka kamar yadda kowa ya san shi da ita, babu wulaƙanci sai girmamawa, amma yanzu," ta ƙarasa faɗa tana riƙe haɓa. "Yanzu me?" Rauda ta samu kanta da tambaya ba tare ta yi niyyar hakan ba. Habiba ta kalle ta ce, "Baya ganin ƙimar kowa sai matarsa kawai, wata shegiyar kyakkyawar gaske kamar aljana. Fatar ta har yalo take yi saboda haske, ga ta bata da kirki ko musƙala zarratan, wulakanci a cikinta kamar me. Duk soyayyar da ke tsakanin Asad da mai martaba da mamansa, wallahi sai ta raba su." Walida ta ce, "Ni na ji daɗin hakan, ai maganin babar tasa aka yi dan ba kirki ne da ita ba." Habiba ta ce, "Ke kin san ba abin ne sirri a gidan sarauta. Jiya ita matar tasa Gimbiya Jidda, kun san gwaggona tana daga cikin hadimanta, ita take faɗa min ɗazu, ta ce ko babar mai martaba ɗin ce ta zo shiga wajenta, in dai bata yi izini a barta ba, duk wanda ya barta ya shigo ɗakin to a bakin aikinsa." Walida ta buɗe baki ta ce, "To, lallai ba ta da kirki, lamarin nata babba ne."
Habiba ta ce, "Duk inda kike tunanin rashin kirkinta, wallahi ya wuce haka, amma fa ita ce daidai da ita, dama 'yar aminiyarta ce. Farkon sarautar tasa sai abin da ta ce ake yi saboda tsantsar biyayya da yake yi mata, yanzu kuwa an saka ta a gefe, sai abin da matar take so ake yi. Babar tasa ma bata ma san me ke faruwa ba fa, baya zuwa wajen ta kwata-kwata." Walida ta ce, "Ikon Allah, amma dai asirce shi ta yi ko? Dama sai dai asirin ayi ko kuma na ce tsafi ma, dan yadda abin ya faru lokaci ɗaya ke ba kya ce zai faru ba wallahi. Amma na ɗauka asiri baya kama masu sarauta saboda dafa inda yake jikinsu." Dariya Habiba ta yi ta ce, "Rauda, ki ji min Walida, don Allah, akwai wanda asiri baya kamawa ne a duniya? Ya kama annabin Allah ma, ballantana wani sarkin Katagum. Yana da ibada dan ibada, dan kaf gidan nan babu mai ilimin addininsa. To abubuwan ne sun yi masa yawa, wannan ya jefe shi ta wancan gefe, wancan kuma ya ja shi ta can. Dan cikin 'yan uwansa ma ba kowa yake goyon bayan sarautar tasa ba, balle kuma 'yan uwan mai martaba mai murabus. Ni wallahi har tausayi yake bani wani lokacin." Walda ta ce, "Wataƙila silar hakan sai babar tasa ta yi hankali nan gaba." Habiba ta ce, "To, ga ta nan dai ba ta da kirki fa, baki ga ba sai ta san yadda ta yi ta raba tsakanin Rauda da Asad ɗin ba?" Gaban Rauda ne ya faɗi, ta kalli su Walida ta ce, "Shi yasa na ce Allah ya ƙara." Habiba ta ce, "Shi ne abin tausayin ai, daman ba ita ba, ba ta taɓa yi masa abin da yake so ba, komai zaɓinta yake bi, babu yanda ya iya, ta yaya za ta bar shi da Rauda kuwa? Wallahi dama sai ta raba su. Ke matar nan fa shaiɗaniya ce, ita ake zargi a rashin lafiyar mai martaba, dan za ta iya yin komai akan sarautar ɗanta, gashi ya karɓa kuma tana neman ta zame mata masifa. Shi Aliyu tun da ya bar ƙasar sun kafe shi a can ya ƙi dawowa. Shi kuma Haidar yana kula da mahaifinsu, shi kuma mai martaba an juyar da tunaninsa." Walda ta kalli Rauda ta ce, "Ni na ma ji daɗi da Allah bai kaddara kin aure shi ba, da Allah kaɗai ya san me zai faru tunda har babar tasa bata da imani." Habiba ta ce, "Wallahi fa hakan ma dan Rauda tana da riko da addu'a ne, ai da sai ta yi mata wani gibi a rayuwarta ko a halittarta." Walida za ta yi magana, Rauda da take jin ta ce, "Don Allah mu bar maganar gidan sarautar can, su je da matsalar su, mu ma mu ji da tamu. Bara na dafa mana taliya ko da manja ne mu ci ko?" Ta faɗa tana tashi ta shiga kicin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.